Ga Muleka Na'ibawa Gabas da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda rundunar tsaro ta Civil Defense ta ce ta cafke wasu mata masu zaman kansu a wasu gidaje bayan da al'ummar unguwa suka shigar da kokensu cewa ana aikata rashin ɗa'a a gidajen, alhalin kuma a cikin watan Ramadan ake. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da wasu daga cikin al'ummar ta Na'ibawa Gabas.
Sunana Sani Usaini Nasir, mai unguwar Na'ibawa Gabas. Yanzu mata ne ga sunan masu zaman kansu da 'yan daudu. Mu dai duk abin da ya taso mukan yi ƙoƙari mu sanar da jami'an tsaro su dafa mana mu ga an kawar da wannan matsalar take damun al'umma. Da mu zama al'umma muke kuma aikin su muke yi. Illa iyaka dai su dai kiyaye ka da su ji tsoron Allah, mu tare mu gudu tare mu tsira tare da su.
To sai dai kuma wasu daga cikin matan da aka tafke suna zaman kansu a cikin gidan sun yi iƙirarin cewa samarinsu ne suka kama musu gidan, ko da yake sun ce ba da sanin iyayensu ba.
A hannun shi aka anshi gidan.
Waye an su gidan a hannunsa?
Saurayi na. Gaskiya za a yi kamar wata 5 haka ko 7.
A wajensa?
Eh.
A nawa?
Naira 80,000 80 ne.
A gidan kuke zaune?
Eh, ɗaki.
Da saurayin?
Eh, amma shi bai fiye kwana a gidan ba.
Ya sunansa saurayin?
Lalaci, amma sunan shi Rubana Alhassan.
Kina da aure da shi ne?
Ban da aure da shi.
Shi fa yana da aure da ke?
Ba shi da aure da ni.
Iyayenki sun san kina gidan?
Ba su sani ba gaskiya.
Wasu daga cikin 'yan matan sun koka da cewa tsangwamarsu da ake a gidajensu da kuma rashin basu kulawa ya sanya suka koma hannun samarinsu suka kama musu gida.
Ina da gidan iyayena.
Sun san kina nan ko ba su sani ba?
Gaskiya ba su sani ba.
Kina yin azumi ko ba kiya yi?
Ina yin azumi.
Tsakaninki da Allah, Allah yana kallon ki.
Ina azumi. Yanzu ma da azumi a bakina.
Kuma amma me yasa ba ki zauna gidan iyayenki? Wani abu suke miki iyayen naki?
Kawai dai baba ta ne ba ta gida.
Babanku fa?
Yana gidan shi. Na samu tsangwama da rashin kulawa da abubuwa ma da yawa.
Babanku ya san haka?
Ya sani.
Wannan dai shi akan ce baba na ɗaka amma kuma gemu na waje. Akwai buƙatar iyaye su daɗa kulawa da tarbiyya da kuma buƙatun 'ya'yansu, musamman ma mata, domin kaucewa yadda ake tafka ta bayana warwarewa.